To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kanawan Dabo taku gida gida lungu saƙo na Basal, Asma'un Maka, Asma'un Madina, Asma'un Kano, Asma'un Kaduna, Asma'un Katsina, Asma'un Borno, Asma'un Sokoto, Asma'un Zamfara, Asma'un Ɗakin Gari. Asma'u ce daga garin Madobi, daga Makoda, daga Makwalla, daga Kabuwaya, daga Kadage. To ga ni na dage dai da ikon Allah inda muka zo a labarin bazawara 'yar kudu wanda muke ta jinye da labarin ta yake tafiya ga kudu ga duka, abubuwan da sai a hankali. A shirin da ya gabata, idan za ku tuna, zan tuna, mun tsaya ne a inda suke ta fafata rigima, yake ta kwaso kaya yake zubarwa, yake cewa sai ta tafi ta bar gidan wa'annan marayun, sai ta fita da su daga wannan gida. Ita kuma tana ganin cewa babu inda za ta je, wanda suka yi ta fafatawa har ya kalle ta yake gaya mata cewa ba ta da gata. Ko a nan muka tsaya, lokaci ya cin mana ko. To yanzu tunda muna da isasshen lokaci, me ci gaba da faruwa?
Sai ka da baki sai ce min yayi, me zaki ce min bayan ki baki da gata? Ko kashe ki nayi waye zai tambaye ni? Sai na ce kai.
Ya ci banza ke.
Sai na ce kana ganin in ka kashe ni ba mai tambayan ka? Sai ya ce ko kashe ni nayi ke nayi babu mai tambaya, kuma sai na kashe kin.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
To.
Sai na kara baki na ce zaka kashe ni? Ya ce. Sai na ce abu guda ɗaya ne da zan iya barin ka da shi. Na ce saboda me duk wata hanya na ɓatanci ka riga ka yi min, amma baka tunanin cewa gobe Allah zai iya yin sakayya. Na ce wallahi ni tun da har ina sallah kuma ina kai kuka na wajen Allah, na san Allah sai ya bayyana gaskiya tsakanina da kai. Shikenan sai ya kama wuya na sai ya shaƙe.
To.
Ya shaƙe wuya na, faratunsa gaba ɗaya suka riƙe nan ɗina.
Maƙogwaro.
Maƙogwaro. Kuma dama shi dama aikinsa ne. Ko ya doke ni a fuska, fuska na yayi jini, ko kuma nan.
Inna lillahi. Makasa dai.
Eh, makasa. Sai ina ihu, sai ita wannan yarinya ta ba sai cewa ta kaka kashe ta, kaka kashe ta. Sai ya sake na, sai yo kanta. Na ce in ka taba min ya wallahi al'azim sai an ji. Sai cewa sai yaran nan sun bar gida. Sai na ce na ji yara za su bar gida har da ni. Sai cewa shi bai ce ni in bar gida ba, yara ne za su bar gida.
To in yara kwa suka
Shikenan sai mutane sai suka shigo gidan. Da mutane suka shigo gidan sai cewa suka yi, wai me yasa kake yin haka ne? Ka manta cewa kai kace matan nan ta zo da yaran nan, kuma yaran nan marayu ne? Sai ce wallahi ya san marayu ne, amma babu ruwan shi da su.
Sada ma kawai.
Ba fa kai kake ciyar da su ba.
Gidansu.
Eh, ba fa kai kake ciyar da su ba. Sai cewa wallahi babu ruwan shi da su, su bar mai gida.
Ba mai riƙe maka da wannan.
Sai aka yi aka yi aka yi aka sa shi a gaba, sai ya ce shi kawai yara su bar mai gida. To yara za su zauna a gida, amma zancen su bar gida ba za su bar gida ba, kuma ba ka sake ciyar da su ba. Sai ya ce to shikenan, 700 ne, a 700 zan yi awo, a 700 zan yi komai, shine kuɗin cefane na. Still dai 700 ne ranan ma fa da aka bayar kenan, amma ba a bayar ba shi kenan. Haka muka ci gaba da rayuwa. Sai na zo kawai na yanke a raina cewa kawai bari in dinga girki na, nemo abu in girka da ni da 'ya'yana. In ya zo ya ga abincin sai ya sa ran in zuba mai. A hakan sai ya je ya kai ƙara na ina yin girki bana bashi menene da menene. Aka tara man mutane wajen mutane 12, sai aka yi kira.
Dozin kenan.
Eh, shi ma kuma abin da ya sa aka yi hakan saboda ya yi yunkurin duka na, 'yata ta ɗauko mai abu ta ce in ka taɓa ta sai na buga ma. Sai ya kori yarinyar waje, sai yana zagin ta, sai yarinyar ta rama.
A a a an zo wannan kadan.
Eh, sai yarinyar ita ma sai ta rama.
Subhanallah.
Sai ya ce zai duke ta. Nace in ka duke ta wallahi sai mun taru mun ma duka.
Ku bi kenan.
Eh, sai na ce kana dukan ta wallahi sai mun taru mun ma duka. To sai uban gidansa sai ya kira mu, da ya kira mu sai aka zo aka zauna, sai aka ce me yake faruwa, me ummal aba'isan abin da yake kawo wannan rigima? Ko ba yara ba, kai ba yaro ba, kullum ka dinga abu kaman cin kwan makauniya, kullum baka da aiki sai dai ka sa matan nan a gaba kana dukanta.
Shine ai ta abu ɗaya ana kullum.
Sai na kada baki, sai aka ce in yi magana. Ina magana ina kuka, ina faɗi ina kuka, ina faɗi ina kuka. Sai na ce amma ƙarshen magana na, dan girman Allah da ni da shi mu duba Allah mu faɗi gaskiya, kowa ya faɗi tsakaninsa da Allah. Sai aka kada baki, sai Aka ce mai, dan Allah dan annabi wane, tsakaninka da Allah maganan da wancan ta faɗa, tsakaninka da Allah haka ne? Wallahi al'azim, sai ce wallahi al'azim duk maganan da ta faɗa gaskiya ne.
Ya faɗa.
Eh.
Tunda tsakani da Allah.
Sai ya ce wallahi duk maganan da ta faɗa gaskiya ne. Nan da nan fa mutane kowa ya kansa, sai na yi sujada, sai na gode ma Allah, sai na ce Allah bai kunyata ni ba. Sai nan wajen hatta wa'annan ubangidansa da wannan yaro da yake zuwa yake ɓata na a wajensu gaba ɗaya sai suka gane ashe dai shi ne dai mara gaskiya. Kawai dukan sai shi ma ya yi shiru, ya ce kai, babban abin ka bani kunya, ashe duk wannan muzanci da kake zuwa kake faɗi akan matan nan kenan ƙarya ne. Sai ya yi shiru. Dan Allah kuskure ne, a yi haƙuri, ba za a kuma ba, insha Allah kuskure ne, ba za a kuma ba, menene da menene. Sai wannan yaron nashi sai ka da baki sai ce min, dan Allah dan annabi ki yafe min, dan Allah duk irin abin da na yi miki na muzanci ki yi haƙuri ki yafe min. Sai na ce ai baka yi min ba, saboda da ni na haife ka ba za ka yi min haka ba, amma me kaga cewa ba ni na haife ka ba, har gidan yata a gaban sirikina ka bi ni ka zage ni.
Shi ɗin.
Shi yaron.
Shi mai haɗa ku yake da.
Kawai muzancin da wancan yake faɗa mai, abin da uban yattawa yake faɗa mai, shi yayi amfani da shi.
To amma ni ban tambaye ki ba, ina wannan ɗan da ya ce ba nashi ba?
Yana can wajen mahaifiyata.
A wani wajen Mahaifiyarki, shi baya hannunsa.
Shi yana can wajen mahaifiyata. Sai na kara baki sai na ce da ka san darajata ba zan je gidan yata. Yaya za a yi a ce an riƙe ya ta haihu, wai a ce ya ta haihu a tsaye, a tsaye.
A tsaye ta haihu?
Eh, ku kai ta asibiti ba a kai Ta asibiti ba, yarinya ta haihu a tsaye.
akuya? A tsaye?
Gaba ɗaya ta sami tears fiye da tunanin mai tunani.
Inna lillahi.
Ina makaranta ranar Monday, kawai sai na ji kira, sai na ɗaga waya, sai cewa ta yi, "Mommy, dan Allah ke zo." Sai na ce me ya faru? Sai ce min ta yi na haihu. Sai na ce kuna wani asibiti? Sai ta ce a gida. Na ce a gida?
Subhanallah.
For what reason a gida?
Kuma an ci gaba irin wannan.
Sai na ce to ga nan zuwa.
Haihuwa kuma a tsaye.
Kuma haihuwar fari.
Wannan su Ne haka.
Sai na taho. Sai na taho, ina tahowa kawai sai yan dangin mijin suna cewa ga miji. Sai na ce ba ta miji nake ba, ta yata nake. Ku bari in ganta tukuna, in ga irin lafiyarta tukunna in ya naɗa. Shikenan sai ta taho, tana tahowa sai na rungume ta, sai tana kuka. Sai na ce menene? Sai cewa ta yi ta kasa zama. Sai na ce tun yaushe aka yi haihuwa? Sai aka ce tun ƙarfe 5. Sai na ce haihuwa tun ƙarfe 5 amma kin kasa zama, kun je asibiti?
Kun je asibiti?
Sai ta ce ai uwar mijinta ce kar a je asibiti.
Subhanallah.
Sai na ce to a tsugunne kika yi haihuwan ko yaya? Sai cewa ta yi ai ita bata san yadda ake yi ba.
Daga tsaye ta sukuto kayanta?
Menene? Tana tsaye haka yunkurin da za ta yi da ya faɗo. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wacce ta riƙe ta ta zo. Sai na ce mata dan Allah ɗauke ta ku tafi asibiti, ku tafi asibiti. Saboda me? Ni bari in riƙe ɗan, ke ki tafi asibiti. Saboda me? Duk inda ɗan Hausa yake da alkunya a jikinsa, kar a ce ni na zo na ɗauke ta, ku je asibiti.
Gaskiya tun daga wata ɗan ta zo ba a
Yawa sai suka tafi asibiti, suka je asibiti, inda za a iya ɗinɗinkewa aka ɗinɗinke, inda ba za a iya ɗinkewa aka ce kawai ta dinga shiga ruwan zafi. Sai na ce to, sai na ce ba zan tafi in bar 'yata a wannan hali ba, zan zauna in yi mata ruwan zafi na kwana 3. Ranan da aka cika kwana 3, ranan ya zo da magariba.
Shi yaron.
Shi yaron. Yaya za a yi ki ɓata mana tarbiyya? Tarbiyya Hausa, waye ya taɓa haihuwa ya ga uwar ya kin zo kin zauna, in mijin na so ya shigo ba zai samu ya shigo ba. Na ce ni na hana shi shigowa gidansa. Sai na ce in na bata waye zai kula da ita? Yana zagi na, sai ya ce ai wancan uban gidan nasu shi ya turo shi.
To.
A nan take ina da nambansa, sai ina kuka, sai na yi kira, sai na ce saboda na haife ta na batta bana da iko da ita. Sai cewa ya me ya faru? Sai na ce kaji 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 abin da wane ya ce. Sai cewa ya wallahi ƙarya wane yake, wane bai zo wajena ba.
Sai ya tashi kala.
Ya ce wallahi wane bai zo wajena ba, ƙarya yake min. Ashe wai duk wannan abin uban yarinyar ne ya je suka je suka haɗa baki da shi da wannan yaro suka yi wannan abu.
Aka turo shi ya zo da kansa.
Eh, ya zo ya min. Sai da na koma gida sai na yi kiran yayata, na ce kin ji kin ji kin ji. Sai cewa ta yi eh, ai da ina nan da na nuna wa yaron cewa shi ƙaramin ja'iri ne. Sai na ce ai ba damuwa, na dawo gida. Ranar suna aka tashi, ni na yi hidima kawai, aka je aka yi abin da aka yi. Shikenan da aka yi haka sai aka dawo, sai aka daɗa maimaita, sai ƙanwata sai ta zo. Da ƙanwata ta zo sai tana tambaya, sai suka keɓe, sai tana cewa wani irin zama ne wannan kuke zama ba kwanciyar hankali, ita ba ta hira da kai, kai ba ka hira da ita, wani irin rayuwa? Sai cewa shi fa zance na Allah, shi bai iya ciyar da mace. Shi babban matsalar abin da yake kawo matsala tsakanin shi da wancan kenan. Tana fa ƙoƙari, yace tana ƙoƙari, don wani lokacin abin ta bai hau kanta ba, in ta girka za ta bani in ci. Ni fa tun farko ban iya ciyar da mace ba.
Ba zai iya ba.
Mace eh, ba zan iya ba.
Rago ne ke, ragon maza.
Mace ce take min hidima.
Mace ce take min hidima saboda wance ma matarsa kenan, wance ma ita take yi min.
Abun kunya.
Eh, yaya za a yi Yaya za a yi ta zo yanzu ta dinga expecting ne in ba ta kuɗin cefa ne in yi kaza?
Shi kawai mijin a aurarsa ake kawai.
Sai cewa ta ya awo baka iya ciyar da gida ba? Sai cewa eh. Sai ta ce to Allah ya ƙara muku haƙuri. Da ta tashi da ta je wajen mahaifiyata suna zaune, sai ta kada baki, sai ta ce wa mahaifiyata, abin da nake so da ku, in za ku taimaka wa wance, ku dinga ƙoƙarin taimaka mata.
Shawararsa ake. Kai. Salo ne. Tunda wanda ta aure, tunda shi ita ta yi aure.
Amma zance na Allah, wance mun matsa mata ne don ta koma ta wanke wancan ɗa da ya mai ƙazafi, amma ba daɗin aure fa take ji ba.
Da kuma wannan 'yar taki da take.
Duk da ma yawwa, duk da ma jaruma ce ita. Sai ta faɗa wa mahaifiyata, ta ce kin ji abin fa da mijin ya ce. Sai mahaifiyata ta ce bai iya ciyarwa ba, ta ce bai iya ciyarwa ba, amma in ba fitowa ta yi ta faɗa ba, babu wanda ya san cewa tana fuskantar wannan ƙalubalen.
Wannan halin.
Ya ce ta je makaranta, ta dawo ta yi soye-soyen gida. Ta ce tana wannan, tana wannan, tana wannan. Ta ce wallahi sai ta rasa, amma babu wanda za ta buɗe baki ta faɗawa. In na mata magana sai ta ce in ta faɗa waye zai taimaka mata?
Gaskiya gara ka da dage dai.
Allah kawai take so ya taimaka mata, saboda me? Ai ita ta san bata da gata. Sai yarinyar sai tana faɗa wa mahaifiyarmu, ku cire mata wannan kalmar da take yawan faɗi cewa fa bata da gata.
Har shi ba gashi ya samu yana ba ta da gata.
Ya ce gashi yanzu mijinta ya samu wannan kalmar yana faɗa mata, kuma duk ke ce sila.
Har yana zai iya kashe ki ma.
Yawwa, ya ce yana cewa zai kashe ta. Sai mahaifiyarmu ta ce ku bari ya kashe ta ya gani zai zauna. Sai ta ce amma duk da haka fa ku cire mai wancan kalma na ba ta da gata ɗin nan.
A nemi 'yanci ya gane tana da gata ba?
Yawwa. To da aka yi haka mahaifiyata ba ta yi wani abu aka yi ba, sai aka bar magana. Da aka bar magana haka ake ta mutsakawa. To na faɗa miki wancan zama da aka yi da aka dinga zaginsa da suka mai faɗa, sai suka ce to a yi haƙuri, ke wance ke yi haƙuri dan Allah dan annaba. Kuma sai na ce ba zan tafi ba sai an sa hannu. Ba shi ba duka na, ba shi ba zagin 'ya'yana, amma ba zai ciyar da ni ba ya je, ba da ni yake ba, da Allah yake yi, tunda aurensa nake yi. Amma ya bari hankali na ya kwanta, ni na san me nake fuskanta.
Tunda ba zai yiwu kuma kana duk wani ɗawainiya a zuwa ta jibgarka.
Yawwa, na ce ni na san me nake fuskanta, ya ƙyale ni in yi wa kaina har in yi hidimar 'yata ya taso in yi mata, ita ma ta ɗanɗana zaƙin uwa.
To amma shi duk wa'innan abubuwan da yake da doke-doke, babu wani abu da kike masa na laifi wanda ya sa shi yake miki wannan abu, ko bujire masa maganarsa ko guje wani abu?
Bijirewa maganarsa ne, ni in na girka kawai in bashi ko bai bayar ba, ni kuma zan iya ba.
Na gane, shi ne wannan wanda zai iya kawo matsala.
Yawwa, shi ba zai yi ba. Sannan fa kake neman biyan buƙatar kanka, ba zai yi ba. Baka ciyar da ni ba, ni ma kuma ba zan biya ma naka buƙatar ba.
Na gane, shi yana so wato
Yawwa. Yawwa, kawai kullum ya zo ya ɗebi ruwa a rijiya.
Ba zai yi ba gaskiya. Kuma in ta kafe ba zai yasa ba.
Alhamdulillah, baka ciyar da ni ba, ba ruwansa. Shi dai kawai burinsa ko ba zai ciyar da kai ba, to ya zo dai ya ɗebi ruwa a rijiya. To babban matsala wannan ita ce babban matsala.
Ke kuma kika ƙi tunda komai ai sai kana da lafiya da ƙoshi da nutsuwa.
Ni kuma na ce ba zan yi ba. Ya kada baki ya ce me yasa ba na ƙaunarsa? Me na ce ba ƙaunarka ba ne ba na yi. Sai na ce babu macen da za ta zauna da namiji ta ce ba ta san shi. Na ce amma yana haifar da rayuwa da ita ya mace ma ba ta son rayuwa da shi.
Gaskiya.
Na ce kai ka haifar da abubuwan da wallahi al'azim ka zo kar ka zo ba abin da ya dame ni. Da an baka dawo ba, yawwa, da in baka dawo ba gabana na faɗuwa, in dinga tunanin na dinga kiran ka kenan.
Kin ma cire rai.
Tun ranar da ka dakan tsawa a waya ka ce min kai jinjiri ne bata za ka yi, ka sake gane na kira ka?
A haka ya ce?
Eh, na ce kaka ban sake kiran ka ba.
Da kika ɗan yi lobajin, kin ji shiru ki ɗan ji yaya lobajin.
Yawwa, ke fa kika san lobaje. Na ce ka sake gane na yi kiran ka saboda ina da abin da zan yi da katina, kuma ni nake nema.
Kuma ba jinjiri ba ne kamar yadda ka faɗa.
Kuma mahaifina ya san daɗin kuɗinsa da ya kai na makaranta da na yi karatu.
Aradu.
Na ce yanzu kuma gajiya kuɗin zan ci illa iyaka in ce mai na gode.
Shi kenan.
Yawwa, na ce amma ba zan zo in sa kati in kira ka ka daka min tsawa, in ka zo ka dinga faɗace faɗace kana bige bige, ba zai yi ba.
Sai ka ce mai aljanna.
Yawwa, in kuma akwai wani matsala da yake damun ka, ka bari yan uwanka su sani saboda su yi ƙoƙarin kai ka sakatiri.
Aka ce
Yawwa, ina yawan faɗa mai haka. Na ce ka yi ƙoƙarin barin yan uwanka su sani su taimaka ma tun abin yi kai bai yi nisa ba.
Ke ɗan ma kya iya taimaka masa tunda ana tare.
Yawwa, a kai ka sakatiri, ni fa ba zan taimaka mai ba. To in muka soma irin wannan sai ki ga yayi lif. Insha Allahu, insha Allahu nan da kwana 3 zuwa 4.
Na gane.
To za a sake maimaitawa.
Sai abin ya ƙara fitowa.
Yawwa, shi kuma gashi irin mazan nan ne da duk inda fa zai je kasuwa labarin gida ne a bakinsa, kuma yara ƙanana ne suke bashi shawara.
Yara ƙanana.
Yara ƙanana kuma wallahi ba shi kawai kumfa ne.
Kawai duk wanda zai ba shawara kawai ba ruwansa. Ba zai duba ingancin mutum kawai
Kumfa ne in kika kaɗa in ya shi kenan.
Shi kenan.
Kuma kowa ya sani.
Duk wanda zai zauna da shi ya san halayyarsa. Haka kuma shi Allah ya yi shi. In ya zauna yana koro maganganu, sai in ce ka dinga yi wa Allah godiya da Allah zai baka lafiya ka je ka nema. Shi ma wani abu ne.
Sosai.
Na ce kuma duk wanda ya tauye hakki na aure, Allah ba zai bashi ba wallahi.
Dole zai gaba, zai ga
Na ce ba za ka ci gaba ba. Na ce kana yi min ina yawan kai karanka wajen Ubangiji, ka kiyaye ranar da Allah zai waiwaye ka, wallahi ba zai baka ba.
Gaskiya.
Na ce Allah ba zai baka ba. Na ce wallahi azum ina yawan kai karanka wajen Allah, wallahi Allah ba zai baka ba.
gurin Allah Shi sa ko mutum an aka ce ko ce aka ce Allah ya saka ko na barka da Allah, masifa ce.
To ana haka sai gashi wasu wata 2 sai aka ce mahaifiyata ba ta da lafiya. Kafin wannan wata 8 da suka wuce, sai za a yi biki a gidan. Sai na same shi, sai na ce mai, dan Allah ina so in je a garinmu wajen mahaifiyata, za a yi bikin ƙanina. Bai amsa ba. Sai na ce ina so in tafi jibi insha Allahu ko gata. Bai amsa ba. Sai yarsa ce ta zo. Da ta zo sai na ce mata, wance, ina ganin jibi ko gata insha Allahu fa za ni gida.
Gida.
Sai cewa ta yi, eh, na ji an ce biki ko kuma gashi bana da kuɗi. Sai na ce Allah ya yassare. Sai cewa ta yi, dan Allah ki ara min 3,000 ki siya atamfa ki bayar, ki ce in ji na. Sai na ce ba damuwa. Wallahi muna zaune, wani friend of mine ya yi kira na, sai ce na ji labarin an ce kin za ki gida. Sai na ce, sai ci turo in ƙara miki kuɗin mota. Sai na ce to. Sai ya turo min kuɗin mota. Da ba da yaran na ni yanzu ba. Da na ga ya turo min wadataccen kuɗin mota, sai na ce musu ku shirya kayan ku ko ma mu tafi. Shikenan sai ya zo da daddare. Da ya zo da daddare suna zaune, sai yar ta da baki, sai ce mata, a ashe kuma mam za ta tafi gobe. Ina ruwana da tafiyarta? Allah ya sa ma in ta tafi kar ta dawo, Allah ya sa ta zauna a can. Eh, sai cewa ta kai kar fa ka sake wannan maganan, wani abu ya je ya same ta, ba za fa a bakka ba. Sai cewa eh, ya same ni, ni bana da kuɗi, bana da kuɗi, ta zo ta taso zancen tafiya. Sai cewa ta yi, ta tambaye ka kuɗin mota? Na farko ba ta tambaye ka kuɗin mota ba, to kai ina ruwanka? Kai dai tsakanin kai da ita Allah ya kiyaye. Tunda ba ta tambaye ka kuɗin mota ba, ta ce wallahi ina zaune ma aka turo mata kuɗin motanta. Ina ruwanka dan Allah, me yasa kake haka?
Ake son kai amince.
Sai shikenan sai yayi shiru, sai ta mai faɗa. Sai na yi dariya a daren. Da safe sai yara suka fito min da jakana, yana tsaye a bakin ƙofa. To za ku tafi, Allah ya kiyaye. Shikenan sai mun yi waya, sai na ce ba damu. Mun tafi muna hanya ba ₦5 ɗinsa. Mun tafi muna hanya ya kira na, yaya kun kai ne? Sai na ce ba mu kai ba, muna waje kaza. Sai ce ba damu, Allah ya sauka da lafiya. Na ce mun sauka. Ya sake kira, kun sauka? Na ce mun sauka.
Lobajin da kulajin duk sun tashi.
Yawwa, a ranar sai na ce to ba damuwa. Da muka yi haka da shi da kwana 3, wallahi kasuwan sai a hankali, wallahi ba kasuwa, wallahi tun samu makin ganna nan ban ci abinci ba, menene da menene. Sai na kara baki, sai na ce ko ina ne ba kasuwa, Allah ya rufa asiri. Sai ban yi magana ba, abin da yake so in faɗan ban faɗa ba. Sai kawai na ce Allah ya rufa asiri.
Shi da yake so a tunanin ki?
So yake in ce mai to turo account number in tura ma.
Ka tura, eh.
Alhamdulillah. Sai na ce mai Allah ya rufa asiri. Yawwa, shi kuma haka, yawwa, shi burinsa kenan kawai mace ta yi mai.
Yake aure.
Yawwa, sai ya ga dai ban ce hakan ba. A'a, can da aka kwana 3 na je wajen wata sista na, muna zaune. Wance, abin da nake so da ke, in za ki dawo ki dawo da yaran nan, ki bar su, ki bar su, ƴaƴana ne amma ki bar su. Sai na ce to na ji, na dai faɗa miki da abin da dai miki ke kika sani, da abin da ya same ku da ke da yaran ke kika sani. Sai na ce na yi recording ɗin sa zan tura. Ani ba da wata manufa na faɗa ba. Na ce shikenan. Sai ranar da na dawo sai gashi ya zo.
Da yaran da kika tarkato?
Dukkan mu. A to ba zan dawo da ƴaƴana ba. Sai muka dawo, da muka dawo Da muka dawo bai yi magana ba.
Ya ga tarkace.
A shegari ma bai yi min magana ba. Kayan da na kawo, sabulu da kayan garin kwaki da yake ina yawan kawo wa'annan su garin kwaki, chips ɗin nan, duk sai na bayar aka kai mai. An yi haka da kwana 3 sai ce waye, eh, abin da nake so da ke, ana faɗa miki wai yara. Sai na ce wai me yake damun ka ne? In wani abu ya sami ƴaƴana ba zan ƙyale ka ba. Wallahi wani abu ya sami ƴaƴana ba zan ƙyale ka ba. Sai na yi kiran kaninsa, sai na ce mai wani, na ce kaji kaji abin da wani yake faɗa, in wani abu ya sami ƴaƴana ba zan ƙyale shi ba fa. Sai kaninsa ya ce ya haƙuri zan mai magana. Sai ya kiransa, sai ya mai faɗa, ya ce kaka bari wani abu ya sami. Ina ya Allah babu ya Allah, sai babbar ta kamu da ciwo.
To.
Ciwo kuma ba ni da ciwo ba. Sai na yi kiran kanin, na ce ka gani ko? Sai kanin ya ce mai ka gani ko, ta ce za ta maka ka kotu, ba ta yadda da kai ba. Sai cewa shi wallahi ba abin da yayi. Sai ya ce me naka na ɗaura bakin ka kullum akan ƴaƴanta?
Kai ka ce ta zo da yaran nan, ba ita ta taho da yaran nan, kai ka nemi yarinyan nan, ba ita ta neme ka ba.
Kuma an
Yaushe za a ce wai ka dinga mata wannan zancen kullum? To shikenan, ana haka, ana haka, ana haka, ana haka, sati 2 sai Allah ya suma kawo sauƙi. Allah ya suma kawo sauƙi. Kullum kanan zai zo, kullum kanan zai zo, kanan zai zo ya taiman nasiha, ya taiman nasiha. Da ranan nan sai me aka yi ne? Tuwo aka yi. Dan Allah dan tsammin tuwon nan. Sai nace ba zan baka tuwo ba, saboda na baka cewa za ka yi miya ba daɗi.
To.
Tunda kai kuma ba kai ka bani cefa ne ba, ba zan baka ba.
A haka yake cewa?
Eh, a kai ka bani cefa ne ba, amma ka san yadda za ka yi ka ce miya ba daɗi, ba zan baka ba. Na ce da in baka gara in ɗauka in ba almajiri ya ci. Na kai wannan sai wuce, kar Allah ya sa ki bani, kar ki bani. Eh, in kin bani ma aikin banza, bana ci, ki bar shi. Na ce a ja dai a ci. Sai wani abokinsa sai ya bashi shinkafa, ya bashi shinkafa kwano ɗaya ne, kwano biyu ne, Allahu ya alam. Sai ya ɗauka sai ya kai wannan bazawarar tasa Ta waje.
Ta waje.
Sai ta auna mai gwangwani uku, ta ce ya kawo min.
To, ga kuma lokaci ya zo mana. Wannan gwangwani uku ma ba ta ishe mu ni da ke don ko ni kaɗai zan iya cinye kayata. To ma sauraro, a tara a shiri na gaba.